Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban littafin Tubabbe na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Fatima Ali Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Hausa Novel TV. Kafin nan, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi. Za a cuce ni da ƙuruciyata ni Abdallah, ai gara a ɗaura min wannan tubabbiyar Khadija. Mami waya ta kira Dadi tare da sanar masa fa Abdallah ya samu mata. Dadi ya fara murna, dama duk yaransa ba wanda ya aure. Ya ce sai next week za su dawo ko don wannan shirin biki. Sannan ta waya ya sanarwa Baba da wasu 'yan uwansa maza. Takanas suka tafi neman auren 'yar ƙawar Mami wacce a Makka suka haɗu. 'Yan asalin Ethiopia ne amma a Najeriya Kano suke zaune. Hamshaƙan masu kuɗi ne kuma jinin sarauta. Babu matsala iyayen amarya Humaira suka amince. Nan aka ba su kuɗin komai na al'adarsu tare da saka ranar aure 3 months masu zuwa. Murna wurin Mami ba a magana. Su kuma sauran kishiyoyin baƙin ciki suke yi auri masu kuɗi. Hafsatu matar Baba da suke baccilanci na masifa har wajen Mami ta ce don tsokana ta ce an ga kuɗi, tur da so ba na Allah ba, akan kuɗi za a yi wa ɗa auren dole. Faɗa suka yi da Mami sosai sannan ta dawo part ɗinta. Mata da samari kuwa murna suke yi za su sha biki na kece raini. Sai shirye-shirye suke. Maman amarya Humaira ta ce Humaira za ta zo ta yi 3 weeks a gidan su Mami saboda su saba da dangin mijinta kafin a yi aure. Mami duk ta bi ta haukace kamar wata shugaban ƙasa ce za ta zo gidansu. Duk aikin gyare-gyare Khadija take sawa ta yi na taryar babbar baƙuwa, shi kuma ango Abdallah sam ba abin da ya dame shi. Humaira da kanta ta ce ta fasa zuwa, ba za ta zo ba, sun gama wahala a kanta. Yau ta kama Sunday, gaba ɗaya kowa yana gida. Mama, Mary, Ahmad tare da Baba sun tafi can Adamawa dangin su Baba. Za su yi kwana 2 wai ganin 'yan uwan miji. Khadija kuwa Mama ta ce ita ta zauna a gida. Su Mama ba sa nan yau Sunday, tana part ɗinsu ita kaɗai. Ta gama aikace-aikacenta tana zaune tana kallon Nollywood channel, tana kallon Nigerian film. Doorbell ta ji, sanye take cikin riga da siket na atamfa, ta yi masifar kyau. Kanta ba ɗankwali, gashi nan a baya yaraf. Tana buɗewa ta ga Abdallah ya shigo ransa a ɓace, ita kanta ta ji tsoro. "Good day, bro," ta furta tana sosa wuyanta. Abdallah ya ce, "Ina Mama?" Cike da gwarancin Hausarta ta bashi amsa, "Ba su nan, sun je Adamawa, sai jibi za su dawo, ni kai ina nan part ɗin." Juyawa ya yi ya tafi abinsa. A tunaninta abinci ya zo nema, sai ta shiga kicin ta masa miyar jajjage. Ta sha kifi tare da dafa masa farar shinkafa, ta sha green beans da su carrot etc. Salad ta haɗa masa daban ta shirya a tire. Ta nufi part ɗinsa. Yau an ci sa'a ta sa hijab mai hannu, amma shi ma tsangalalle gaba ɗaya da kaɗan ya kai gwiwarta. Duk ƙwaurinta a waje suke. A falonsa ta iske shi yana kallon bal, ya rage ƙut sannan ya kunna kiɗa mai masifar daɗi a sifika ɗinsa manya. A kwance yake saman three-seater idonsa a lumshe. Tunanin Khadija bacci ya bata san yunwa ce ta cika wa Abdallah ciki ba. A hankali ta ajiye tire a gefe tana tafiya saɗaf-saɗaf kamar ɓarauniya. Fuskarsa ta leƙa a hankali, tafin hannunta ta sa a fuskarsa yanda ba zai tashi ba, ta ji shiru. A fili ta ce, "Bacci yake ma." Waƙar ce ta ƙare wata waƙar ta shigo ta Yemi Alade, amma da yaren Igbo ta yi waƙar. Nan jikin Khadija ya fara rawa, kiɗa ya cika falon. Ƙara leƙa fuskarsa ta yi ta tabbatar bacci yake, bata san duk abin da take yana jin ta yana kallon ta ba. Hijab ɗinta ta gyara ta fara rawar Igbo, idan ta yi kaɗan sai ta kalle shi ta ga bai farka ba, sai ta ci gaba. Motsi ya yi tare da gyara murya.
Da sauri ta tsaya cak, ta matsa kusa da abincin kamar gaske ta matsa kusa da shi, tunaninta bai ganta ba, ta ce, "Ga abinci." Yana buɗe ido ta fice da sauri. Farin ciki ya lulluɓe shi kuma ya jinjina wa Khadija ta iya gane abinci yake nema. Saboda akan bikinsa sun yi faɗa da maminsa yau saboda ta ce ya je zance wurin matar da zai aura Humaira ya ƙi zuwa. Abincin ya burge shi ga shegen daɗi, ya ci ya ƙoshi tare da hamdala. Washe gari kuwa da yamma 5 p.m. Abdallah yana da meeting, ya dace ya halarci meeting ɗin, umarnin Daddy ne. Gashi Mami ta ce idan bai je zance Kano ba wurin Humaira babu shi babu ita. Wata dabara ce ta faɗo masa saboda taron da Turanci za a yi, gashi kuma manyan masu kuɗi ne za a yi meeting ɗin. Gidansu ga samari nan da 'yan mata amma baka isa ka sa ƙaninka aiki ba saboda iyayensu sun tarwatsa gidan, ba a zumunci, babu ganin girman na gaba, sannan kowa bai isa da kowa ba. 'Yan uwa sun tsani 'yan uwansu, tarbiyyan iyayen ce, kishi ya zama hauka da faccalanci har ƴaƴaye. Da faccalanci har ƴaƴaye. Ƙarfe 4 zai bi jirgi zuwa Kano zance wajen Humaira. Khadija tana part ɗinsu, ta dawo daga school ta yi shirin Islamiyya. Abdallah ya tura Afra ta kira masa ita. Samunsa ta yi ya sha uban wanka cikin sea blue shadda, azabar kyau dai ba a magana, komai designers. Khadija sai kallonsa take yi, wani kwali mai shegen kyau ya miƙa mata, karɓa ta yi sannan ya ce, "Gashi ki shirya cikin kayan nan, ki tabbatar kin yi kyau, direba zai kai ki Mountain Hotel za a yi meeting, ban ce ki ce komai ba, kawai ke ce kika wakilce ni. Sannan duk abin da aka faɗa a taron ki tsaya ki ji sosai, idan na dawo ki zo ki faɗa min wani abun ki rubuta. Idan za ki manta wani abun ki rubuta a jotter." Tsoro ya kama Khadija, cikin manya za ta je amma ba za ta iya masa musu ba, ta ce, "Alright, ina za ka je kai?" "Zance zan je, zan ga amaryata wacce zan aura nan da 3 weeks." Murmushi Khadija ta yi ta ce, "She is lucky girl to have you as her husband. So nice, congrats, za mu yi rawa o. Ranar sai na cire hips ɗina a bikinka, can't wait." Harara ya watsa mata yana ɗaura agogonsa mai tsada diamond. Sallama ta yi masa ta wuce domin shiri, dagewa ta yi sosai ta shirya cikin rantsatsiyar black and golden colour da ya bata a kwali, har da takalmi da jaka mai masifar kyau da tsada golden da siririn mayafi. Da ke ta waye bata wani sha wahalar shiri ba. Kwalliya ce kawai bata yi ba, powder ta shafa sai lips gloss light pink, duk da haka ba ƙaramin kyau ta yi ba. Abinka da farar fata, idan ka ga Khadija ka rantse 'yar gwamna ce. Ko da ta fito wajen direba ba wanda ya zaton ita ce, har ta shiga mota direba ya fita da ita tunanin kowa baƙuwa ce. Har katafaren hotel ɗin ya kai ta, inda aka samu matsala kawai ba ta da waya, duk da ba ta da tsoro ta ji a wannan lokacin gabanta na faɗuwa. Ta shiga hall ɗin, zagaye yake da masu kuɗi har da Turawa fararen fata. Sai da kowa ya taru sannan aka fara gabatar da kai. Ana zuwa kan Khadija ta ce ita ce wakiliyar Abdallah, ya ɗan yi tafiya ne. Mutanen wajen ne suka tambaya ko matarsa ce. "Yes" kawai Khadija ta ce tare da ba su amsa wife ɗinsa ce ita. Taro aka fara akan harkar ci gaban kasuwancinsu da haɗin gwiwar da za su da Turawan America. Jotter an ajiye kowa a tebur nasa. Khadija ta ɗauka tana ta rubuta abubuwa masu ma'ana don kar ta manta, haka duk abin da aka ce tana ji kamar za ta ari kunnen wasu. Bayan kowa ya yi magana Khadija ce ta ƙarshe, don kar ta ba wa Abdallah kunya a ce ta kasa ko tari, haka ta daure gabanta na dukan uku-uku ta miƙe tare da dakewa cikin English zallar grammar ta fara jawabinta ita ma. 'Yan jarida da masu hotuna suna ta yi kamar me. Khadija bayanai ta kawo masu amfani sosai wanda sai da Turawan suka jinjina mata. Ba wani bayani mai tsayi ta yi ba ta zauna abinta.
Bayan an gama aka ci aka sha sannan taro ya tashi. Direba na mota yana jiranta ta fito tana jin daɗi sannan tana jan ajiyar zuciya bata ji kunya ba. Tana komawa gida ta cire kayan da ta je da su ta wanke ta shanya su. Abdallah tun da ya sauka a airport ɗin Kano yake jin masifar ƙunci. Direban su Humaira da zai aura shi ya ɗauke shi a airport zuwa katafaren gidansu da ke GRA. Gida ne na alfarma amma Abdallah ya san nasu gidan ya linka na su Humaira sau dubu. Babban falo aka kai shi ya ji kayan alatu na more rayuwa. Kafin ka ce me an cika masa gabansa da kayan ciye-ciye. Yana zaune yana izza da mulki Maman Humaira ta shigo falon. Tana isa da taƙama ka rantse matar shugaban ƙasa ce. Zama tai tana basarwa Abdallah ya duƙa har ƙasa ya gaida ta. Ta amsa da sakin fuska sannan ta kira maminsa ta ce ga Abdallah ya iso lafiya. Mami sai daɗi take ji. Maman Humaira na fita Abinsu ya shigo shi ma Abdallah ya kwashi gaisuwa. Dama Humaira ita kaɗai suka haifa a duniya. Suna ji da ita matuƙa sai abin da take so. Shi yasa ba ta ji kamar 'yar Allah bani haka take, sai dai suna da kyau sosai. Ƙarar takalminta ya ji ƙwas-ƙwas ta fito a tsuke cikin riga da wando sun ɗame ta tsam kamar a jikinta aka halicce su tana zuba ƙamshi. Gashin nan nata mai tsayi ya sha gyara na azaba ka rantse sa mata aka yi. Kyau kam ta yi amma a gidan miji ya dace ta yi shigar. Gefen Abdallah ta zauna kafaɗarsu tana gugan juna. Matsawa ya kaɗan. Ido ta kashe masa sannan ta ce ya kake? Lafiya kawai ya ce ita ma shi kenan gaisuwar tana tauna chewing gum. Ta yi wani ƙasƙas a kunnensa sannan ta ce ga abinci. Kallon ikon Allah Abdallah yake kawai. Kiranta aka yi a waya ta ɗaga tare da cewa hello Zax, what's up? Yau za mu je club ne? Ok to ka tabbatar kun kawo min shisha ta, ka san dai kalar nawa daban ne da na siyo a Qatar masu tsada ne, yanzu guda ɗaya ce a wajena, mama ta siyo min flavour masu daɗi zan zo da su. Tana ajiye wayar kira ya sake shigowa ta ɗaga. Hajiya Ruky dariya ta yi sannan ta ce a wane hotel kike? Ok. George ya shigo ƙasar nan kenan. Oh sorry Ruky, zan zo anjima ina da baƙo. Na faɗa miki zan yi aure kwanan nan, ya zan yi su mama ma sun dame ni musamman Abbi wai na yi aure. Auren nan wahala ce fa kawai daga kaje sai ciki sai haihuwa mene ciki? 11 PM zan zo kar ki damu. Tana kashe waya ta sake ɗaga wani kiran ta ce da masifa uban me ka kira ni ka min ɗan iska shege. Just common 300,000 ba za ka bani ba. To wallahi kwalliya ta ka daina gani. Ba zan ƙara maka kwalliya ba ai ba kai kake siya min kayan kwalliyar ba. Tsaki ta ja tare da kashe wayar baki ɗaya. Sannan ta kalli Abdallah wanda ya nuna sam bai ma san da iskar da ta kawo ta ba. Kawai wayarsa yake latsawa yana izza. Duk wankan jan hankalin da ta yi ko kallo bata ishe shi ba. A ranta ta ce lallai guy ɗin nan bai da mutunci. Dan yana da kyau da kuɗi yake wulaƙanta ni haka zan yi maganinsa bari na aure shi don uwarshi. Agogon hannunsa ya kalla gab da magrib ya miƙe ko kallonta bai ba ya fice abinsa. Yana fita direba ya taso da sauri ya buɗe masa mota tare da kai shi airport. Bai ɓata lokaci ba sai KD shaf shaf ya isa gida yana Allah ya sa Khadija ta yi abin da ya sa ta a taron nan. Amma ya san an jima kaɗan za a haska a gidan TV da rediyo zai gani da idonsa. Wanka da sallah yayi sai ga Mami tana murna ta ce har ka dawo ashe. Abdallah ya ce i Mami, to ya ka ganta ta yi ko? Kai kawai Abdallah ya ɗaga don baya son ma ko labarin Humaira ya sake ji. Mami tana murna ta ce ai na san dole ta yi maka saboda kalar ka ce. Komai mai kyau kake so kamar yadda kake ga ta big girl ga kuɗi ba jinin talauci ba. Kar ta zo ta lalata mana zuri'a da warin talauci. Mamakin Mami Abdallah yake kawai amma bai ce komai ba don kar ta ce ya ƙi zaɓinta.
Mami tana washe baki ta ce, "Bari Afra ta kawo maka abincinka, Allah ya maka albarka Abdallah." Amin, ya furta ransa a ɓace, domin Mami ba ta taɓa sa wa yaranta albarka sai dai zage-zage. Amma yau don kawai tana son ya auri 'yar mai kuɗi shine har ta sa masa albarka. Allah ya shiryi Mami, cewar Abdallah. TV ya kunna yana kallon news, sai ko ga taron su da Khadija ta halatta ana nunawa. Khadija ta yi shegen kyau, ya furta a ransa yana ƙare mata kallo kamar wata Balarabiya. Haka ta fito, a ransa ya ce, "Ashe ta iya gyara kanta yarinyar nan." Ganin an nuna jawabinta a matsayin matar da Abdallah zai aura, ta miƙe kuma ta kawo shawarwari. Bai san sanda ya kama yaƙe haƙora ba. Yana murmushi tana gamawa har da tafa mata. Kamar wadda a gabansu take. Tana ta rubutu a ɗan fefa, ya san shi za ta bawa, a fili ya furta, "Dole na yi miki kyauta." Ƙyale TV ya yi sannan ya kunna gidan rediyo ma ya fara sauraron nasu labaran. Sai ga shi kuma an yi da jinjina wa Khadija da aka yi a matsayinta na 'yar yarinya ta kawo shawarwari masu kyau. Abin da Abdallah bai sani ba, Mami da su Afra suna kallon news. Su ma sai gashi sun ga Khadija ta bayyana kanta a matsayin matar da Abdallah zai aura. Kafin ka ce me 'yan gidan ma duk sun samu labari, sannan sun gani har friends na Abdallah da abokan business na su Daddy da sauran masu ruwa da tsaki. Ran Mami ya ɓaci matuƙa. Hafsatu matar Baba saboda baccalanci sai ga ta ta suro ƙatuwar jarkar man gyaɗa wanda ya ƙare a kicin ta fito tsakar gida fili kamar zararriya da ludayi guda biyu na juya miya ta fara kiɗa dam daram dam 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 kaf kaf dum dum. Ita kuma kishiyar Mami amaryar ta fito tana guɗa ayyiriri mijin tubabbiya. A nan aka ƙare, ina mai kuɗin yau? Yaran kishiyoyi da na Hafsatu matan suka fito suna habaici har da masu ɗauko farantai manya na silba da cokula suna kiɗa ba ji ba gani. Mami ta yi tagumi a ɗaki. Afra suka yi muƙus a ɗaki. Abdallah ta samansa windo ya leƙo ya ga duk abin da suke yi, ya san Mami yanzu za ta zo, sai ya sauko ya bi ta baya ya figi mota tare da barin gidan baki ɗaya. Khadija ko da ta gane me suke nufi suna kiɗa, ita kanta jikinta rawa ya fara, tana tsoron Mami, ga Daddy baya gari, ba Mama da Baba da sauran 'yan uwanta. Khadija ta sama ta hango Mami ta fito a fusace tare da faɗawa part ɗin Abdallah. Ganin baya ciki ta san ya gudu, sai ta nufi part ɗin su Khadija. Da securities guda biyu ta ce, "Ku samu ku ci uban yarinyar nan, ku yi mata mugun duka." Khadija ta ga Mami ta miƙa musu keys da yawa ta ce, "Idan ƙofa ba ta buɗe ba ku ɓalla mun ƙofofin baki ɗaya." Kowa a gidan tsoron Mami yake ji, don haka masu kiɗa na yi yaran gidan sun yi muƙus. Khadija da gudu ta sauko tare da fita ita ma ta ƙofar baya da ta bi ta kicin a hankali ta lallaɓa. Dare ma ya yi amma haka daga ita sai short wando pink da t-shirt. Fara ba ko ɗankwali ta fito a hankali har ta bi ta bayan gate ɗin na ƙarshe wanda ba za a ganta ba. Mai gadi na ɓangaren suna ganinta ba su san me ya faru ba. Suka buɗe mata ƙofa ta fice da gudu tana dariya. Ko tsayawa ba ta yi ba, titin layin ta bi tana tafiya a hankali har ta yi nisa da gidan. Haɗaɗɗiyar mota ce ta tsaya a gabanta kaɗan baya ya dawo mai motar tare da sauke gilas na saitin Khadija. Tana kallo sai ta ga ashe Abdallah ne, da sauri ta ɓalle murfin mota ta shige gaba. Ya figi motar suka bar unguwar baki ɗaya. Mami kuwa suna murɗe handle suka ji ƙofofi a buɗe. Ta shiga falo tana zunduma ashar iri-iri amma suka ji shiru. Ko'ina suka duba shiru, ranta ya ƙara ɓaci, dole ta haƙura ta koma part ɗinta tana saƙa irin yadda za ta ci uban Khadija da Abdallah kawai. Kiɗa ya saki a motar Khadija har da ihu yeso tana ɗaga hannu sama tana rawa a motar a zaune. Dariya ma take ba wa Abdallah, ba dama ta ji kiɗa sai rawa. Wani mall ya tsaya tare da shiga ya siyo mata ƙaton hijab har ƙasa mai hannu ash colour tare da su ice cream da kayan ciye-ciye masu daɗi na 'yan gayu. Hijab ɗin ta karɓa tare da cewa, "Thanks."
Bai ko kalle ta ba ya ɗaura mata ledar kayan tanɗe-tanɗen a cinyarta. Hijab ɗin ta sa ya mata masifar kyau, ba jira ta buɗe ice cream ɗinta ta shiga sha tare da kilishi mai daɗin gaske. Da ƙyar take magana saboda daɗi. Yago kilishin naman ta yi tare da bashi a baki, gashi tunda direbin kake yi. Ba musu ya buɗe bakin ta saka masa yana ci, ice cream ɗin ma a haka take bashi yana tuƙi, ko ina zai kai su oho. Hannunta ne ya goce ice cream ɗin ya ɓata masa gefen lips kaɗan. Yatsanta mai laushi ta sa a saman lips ɗinsa masu matuƙar kyau da laushi, wani shock suka ji baki ɗayansu. Goge masa ta yi tana tambaya, "Ina za mu je ne haka?" Bai kula ta ba sai da suka je wani haɗaɗɗen waje da ake zuwa hutawa da dare. Sinima ce iri-iri, a nan ya yi parking suka fito ya biya musu sinima, wani comedy American film suka shiga. Tana riƙe da ledar su ta kayan ci. Popcorn ya sake siya musu cikin ƙaton bowl mai kyau. Zama suka yi an fara haska fim ɗin. A zahiri tunani yake yanda zai ɓullo wa Mami da matsalarta. Khadija kuwa ta ma manta da wata Mami, kallonta take yi hankali kwance tana ciye-ciyenta. Kallonta ya yi lokacin ita ma ta juyo, ido suka haɗa. Da sauri ta janye idonta kansa domin kwarjini yake mata ga ƙamshinsa mai rikita ta tare da kashe mata duk wata laka ta jikinta. Hannu ya sa da niyyar ɗiban popcorn ɗin, ita ma ta sa za ta ɗiba. Hannunsu ya haɗu, wani zirr shock suka ji gaba ɗayansu, sanadin da ya janyo Khadija ta ruɗe tare da janye hannunta da sauri ko a jikinsa. Abdallah ya ci abinsa, suna haka har fim ya ƙare, ya duba agogonsa, 11 p.m., dare ya yi, mu je gida na gaji, Abdallah ya furta yana duba agogonsa da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa mai kyau da tsada. Khadija tsoro ya kama ta, Mami tana jiranta kamar za ta yi kuka, idonta cike da ƙwalla take kallonsa. Kallonta ya yi ta so ba shi dariya amma bai ce komai ba, ya shiga mota tare da jan su suka fara tafiya. Hawaye ke ɗiga saman hijab ɗin Khadija ɗis-ɗis, sai shashsheƙarta ya ji kawai ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Ya kike so na miki? Ina zan kai ki?" Khadija tana kuka ta ce, Ni dai za ta duka ni, ga Mama ba su nan. Dan na taimake ki shine za ki ajiye min kuka? Ina laifi ma da na ɗauke ki? Da na san haka za ki min ba zan ɗauke ki a motata ba. Na san yanzu Mami ta yi bacci, ki bi ta ɗaya gate ɗin ki shiga part naku. Kina wani magana kaina ciwo yake yi, ga zazzaɓi nake ji, amma kin dame ni da kukan banza. Khadija hawayenta ta goge ta yi shiru tana ajiyar zuciya har suka ƙarasa gida. Ta ɗaya gate ɗin suka shiga, Mami tuni ta yi bacci. Lafiya kowannensu ya shiga part ɗinsa. Tunda Abdallah ya koma zazzaɓi mai zafi ya rufe shi sosai, haka ya kwana nannaɗe da bargo yana rawar sanyi, jikinsa zafi zau. Mami kuwa ko da safe bata saurari part ɗinsa ba, tana fushi da shi. Haka bata koma part ɗin Khadija ba. Ta ce laifin Abdallah ne da ya kula ta har ya tura ta wurin manyan mutane haka, mutane masu daraja, ai zai zo ya same ta. Sunday ne ba aiki, yana ta zazzaɓi har ƙarfinsa ya ƙare, babu mai taimaka masa. Ga ba abinci, Khadija kuma tana son zuwa ta gyara masa part ɗinsa, tana tsoron Mami don kar ta yi laifi, sai ta wuce wurin Mami zuciyarta cike da tsoro. Tana shiga Mami ta gasa mata harara, har ƙasa ta durƙusa tare da gaishe da Mami sannan ta ba ta haƙuri akan abin da ta yi. Miƙewa Mami ta yi ta ce, "Don uwarki ni sa'arki ce da zan je har part ɗinku ki kasa buɗe min Mami?" Kafin ta ce komai Mami ta kwashe ta da mari tare da rufe ta da duka. Afra ta miƙo waya doguwa, Mami ta zane Khadija da ita iya ƙarfinta, har yatsa ta fasa mata jini na zuba. Ƙarshe ta ce, "Wallahi wallahi kin ji na rantse ɗana ya fi ƙarfinki, aiki na sa ki don matsayinki kenan a gidan nan, shegiya arniya. Idan kika ƙara shiga sabgar ɗana sai na kashe ki." Key da ta jefo mata a fuska, "Tashi ki je ki gyara masa part ɗinsa, kuma kina gamawa ki dawo nan ki gyara min nawa don ubanki." Tana kuka ta ɗauki key ɗin ta fito ta wuce part ɗin Abdallah tana gyare-gyarenta har ta gama ko'ina saura ɗakinsa ta shiga.
Tunaninta bacci yake yi, ta wuce toilet tana ta uban kuka. Ya san maminsa ce ma ta yi mata wani abun kuma ta sa ta aiki. Sai da ta gama da toilet sannan ta fito, ta ji yana ta uban nishi yana rawar sanyi karkar. Da sauri ta koma ta sa wa ƙofar key wai don kar Mami ta shigo ta kama ta tana kula mata ɗa. Bed ɗin ta koma tare da yaye blanket ɗin baki ɗaya. Da sauri ta runtse idonta domin daga shi sai short wando surarsa mai jan hankali ta bayyana. Jikinsa ta taɓa, zafi kamar wuta. "Ciwo!" ta furta da ƙarfi. "Your body is too hot." Yaron Daddy, baki da magani a baki ki sha? Wayarsa ya nuna mata, ta jawo da sauri da ƙyar. "Kira Dr. Hussein." Ya sa thumbprint nasa. Haka ta jawo yatsansa ta sa a wayar, sannan ta buɗe ta lalubo Dr. Hussein. Yana ɗagawa ya ce, "Shegen gari, ya aka yi?" Khadija cikin gwarancinta ta ce, "Lafiya babu Abdallah, a yi sauri a zo a duba shi, mutuwa ta kusa zuwa masa sosai, ya kusa mutuwa. Doctor," ta ƙarasa tana fashewa da kuka, ta ce, "Doctor, har kuɗin break yake bani, kuɗin da yawa, dubu dubu wo, idan ya mutu wa zai bani?" Dariya ta kama Hussein, dama babban abokin Abdallah ne. Hussein ya ce, "Ok, gani nan zuwa." Ya datse kiran tare da kwaso kayan aiki ya taho da sauri. Minti kaɗan ya faka motarsa tare da wucewa part ɗin Abdallah. Khadija ya iske ta zuba tagumi tana hawaye, mai bata kuɗin break zai rasu. Hussein yana duba shi ya san ba zai wuce jinin Abdallah da yake hawa ba, ko ya ransa ya ɓaci ko hayaniya sai jininsa ya hau kaɗan. Magani ya zube ya ce jininsa ne ya hau kaɗan, dama yana yin haka bai son ɓacin rai ko hayaniya. Khadija ta ƙwalla ƙara, "Hawan jini Doctor, inna lillahi, la na shiga uku, na gama lalacewa." Khadija ta furta tana tafa hannu. Dr. Hussein ya dinga dariya, dama ya san Khadija tun bikin Baba. "Kar ki damu Khadija, yana shan magani zai warke. Ɗan iskan yaron nan baya jin magana da kike ganinsa, ki daina tausayinsa." Khadija ta ce, "Lala, ban ɗan iska ba ne, baya iskanci, ko hannun mace bata riƙewa fa Doctor." To ɗibo min ruwa ba mai sanyi can ba a bowl na goge masa jikinsa. Khadija ta ɗibo a toilet tare da towel ƙarami. Duk abin da suke yi Abdallah na jin su. "Je ki kicin ɗinsa ki dafa masa abinci, bari na tashe shi yayi wanka, ok?" Da sauri Khadija ta shiga kicin ta masa lafiyayyen faten Irish potato ya sha kifi, ta haɗa masa fruit salad. Tana shigowa da tire ta iske Abdallah har yayi wanka da sallah. Yana zaune gefen bed sanye da farar jallabiya suna hira da Doctor. Ashe Dakta. Khadija na fita ya masa allurar da yake masa. Nan take jinin ke sauka, zazzaɓin ya gudu. Bai son Khadija ta ga tsiraicin abokinsa saboda shi ya taimaka masa yayi wanka. Tana shigowa Dr. Hussein ya ce, "Na tafi wurin aiki ne." Khadija farin ciki ya cika mata zuciya, da sauri ta ajiye tire a gabansa tare da ɗora hannunta a saman goshinsa. Ta ji ba zafi ta "Alhamdulillahi, mun gode wa ya baki lafiya, Allah ya ƙaro lafiya da yawa da yawa fa." Abinci ta buɗe, ƙamshin daɗi ya daki hancinsa. Plate ɗin ta ɗauka ta sa spoon ta ce, "Ka huta sir, bari na baka." Kallo kawai yake binta da shi har ta ɗibo ta kai bakinsa. A hankali ya buɗe ta sa masa ya cinye, sai bashi take yi da sauri yana cinyewa. Tana cewa idan ta zuba masa a baki, "Oya cinye." Idan ya cinye ta yi murmushi ta ce, "Yauwa, sannu, oya ehem." Kawai ta maida shi wani ɗan yaro ƙarami, sai kawai ya ji daɗin hakan. Ji yake kamar ya fashe mata da kukan shagwaɓa. Yanda take ta ji da shi haka ya koma kamar ɗan yaye. Tas ya cinye abincin ya sha haɗin fruit ɗinsa. Ta sa tissue tare da goge masa baki ta bashi ruwa ya sha. Sannan ta miƙa masa magunguna ya sha ya koma ƙasan kafet ta gyara bed ɗin. Sannan ya kwanta samansa ta gyara masa room ɗin neat sannan ta ce, "Allah ya baka lafiya bro."
Ta juya za ta tafi ta tsinci muryarsa ya ce, "Thanks a lot. Ki kawo mana abinci da dare please." Da sauri ta ce, "To zan kawo." Ta fita abinta tana murna. Ta manta ma da raunin da Mami ta ji mata. Sai da ta je ta gyara part ɗin Mami sannan ta koma sashensu. To masu sauraro, ku kasance da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labari.